Bismillahirrahmanirrahim. Namiji tabarmar ƙashi kashi na 38. Duk da baya son kwanciyar rubda ciki ko kaɗan, amma yau ɗin ta zame masa dole. Haka ya kwanta rubda ciki, yana ƙanƙame duka floors ɗin da ke kewaye da shi. Ɗan Fadila da ke sanye da uniform ɗin cikin tsafta, kulawa da kuma tsari, Sahar ta riƙe hannun Fadila. Fadila ma ta riƙe hannun Sahar ɗin tana langabar da kai. Ni ba ita ce za ta kai ni ba, Allah ke ce za ki kai ni. Ta faɗi a mugun shagwaɓe tana dab da sakin kuka. Waiwayowa Hajiya ƙarama tai, ta ɗan haɗa fuska. Me yasa ba ki ji, Ukti? Ta yaya Nani za ta kai ki school? Shin ta ma iya mota da yake zancen ta kai ki makaranta? Idan kuma kina son ki makara ne shi kenan. Labiba da ke tsaye riƙe da kiɗin tata motar da za ta miƙa Fadilan makaranta. Saboda direba ɗinta da Hajiya ƙarama ta aika, ta jefa wa Fadilan harara sannan ta ce, "Ta ina za ta iya mota? Bayan ba ita ce da su a gida ba, an saba hawa motar kasuwa." A natse Sahar ta ɗaga kai. Kallo ɗaya ta mata ta bawa banza ajiyarta. Don tun zuwan Labiba gidan ta ga makarantar ta. Ta kuma yi aji guda ta sanya ta a ciki. Allah momi ta iya, Allah kuwa. Ke ko ta iya ba zan bayar da motata ba. Sai dai ku jira a wanke wata cikin motocin gidan nan sannan a kai ki. Ta faɗa cikin fushi ta juya da zammar komawa cikin gida. Zo nan Labiba. Hajiya ƙaraman ta kiraye ta, ta dawo a fusace ta tsaya tana huci. Ba ta kiɗin ta tuƙa sai ku tafi tare ki dinga monitoring ɗinta. Kada a yi miki ɓarna. Fuska ta haɗe cikin faɗa take magana. Allah ku ne kuke sangarta yarinyar nan. Sai abin da take so sannan za a yi mata? Wai shin ba daga jikin kakanta da mahaifinta kuɗin motar suka samu ba? Hajiya ƙarama ta jefa wa Labiba tambayar. Sak Labiba ta yi tana duban tsakiyar idanun Hajiya. Ita ma kafe ta yi da kallo. Sometimes kamar yarinyar tana manta waye ita. Har su so wuce gona da iri a wasu lokutan. Shi yasa takan yi hakan saboda makaho ya san cewa ana fa ganin sa. Jiki a sanye ba tare kuma da ta sake cewa komai ba ta miƙa wa Sahar ɗin. Kamar ba za ta karɓa ba sannan ta sa hannu ta karɓa. Tana ji a ranta wasu lokutan wasu mutanen suna da buƙatar a koya musu hankali, a kuma ba su darasin rayuwa. Jikinta ta kalla, babu buƙatar sai ta canza kaya. Doguwar riga ce da hijab ɗinta madaidaici daga golden yellow. Sai wani adon wani abu mai kama da lace da aka yi daga ƙasan hijabin da rigar, sai slippers da ke ƙafafunta. Juya muƙullin tai tana duban motar. Ƙirar motar ba baƙuwar ta bace duk da tana da tsada. Ta saki ɓoyayyen murmushi tana riƙe da hannun Fadila da ke ta tsallen murna suka yi gaba. Labiba da ke cika tana batsewa ta biyo bayan su. Kafin Labiban ta iso tuni ta buɗe front seat ta sanya Fadila. Ta zagaya sashen direba ta buɗe ta shiga. Dole da ta zo back seat ta buɗe ta shiga tana ƙofar raina mata wayan da Sahar ɗin ta yi. Ko ba kuma yau mun samu new driver. Ta faɗi don ta baiwa Sahar ɗin haushi. Sarai ta ji ta amma sai ta ƙi nuna hakan. Murmushin da ya subuce mata ma kawai da kanta ta gefe don kada ta gani. Za ki ga new driver ganin idonki. Ta furta ƙasan zuciyarta. Hira suke da Fadila irin wadda suka saba. Daga yadda suke hiran kaɗai zai gaya maka zallar shakuwar da ke tsakaninsu da kuma ƙaunar juna. Labiba na zaune a baya kamar za ta fashe. Ita ta so samun wannan damar, amma kuma bata same ta ba ko da kwata ɗinta. Yanzu ga wata banzan ne daga sama ta zo ta mamaye rayuwar yarinyar. Sai da ta tabbatar Fadila ta shiga class ta kuma sanya hannu akan kawo ta sannan ta fito. Za ta tada motar, Miss Sadiqa ta sanyo kanta ta dole ta tsaya suka gaisa. Kina aiki mai kyau, Miss Sahar. Kowa ya kalli Fadila ya san tana samun canji ƙarara. Hatta da performance ɗinta a class ya ƙaru. Teeny baby ta fara komawa chubby, masha Allah. Alhamdulillah, Sahar ta faɗa. Ita kanta tana jin daɗi koyaushe yadda yarinya ke wayar gari da ƙoshin lafiya da kuzarinta suna ƙaruwa. Ba su jima ba suka yi sallama. Mr. Sadiqa ta wuce su kuma suka fice. Ta cikin mirror ta dubi Labiba da ke zaune a bayan. Ta toshe kunnuwanta da earpiece tana bin waƙoƙin Turawa tana gyaɗa kai. Murmushin mugunta ta saki. Sai ta take motar ta ƙara mata gudu. Da sauri Labiban ta ɗaga kai ta zara earpiece ɗin daga kunnenta. Ke? Me haka? Ki rage gudu da Allah. Tana kaiwa nan ta mai da earpiece ɗin. Da kaɗan da kaɗan ta sake ƙara wa motar gudu fiye da ɗazun. Tuni Labiba ta cire earpiece ɗin har ma da wayar duka ta ajiye. Cikin faɗa da tashin hankali take magana. Wai ba kya gani ne? Wani irin gudu ne wannan? Kashe mu zaki ne? Da ke fa nake magana. Kunnen uwar shegu ta yi da ita, sai ma sake ƙara gudun da ta yi. Ta shiga kurɗawa tsakanin motoci tana overtaking.
Ta tuna da tsohuwar ɗabi'arta na mugun gudu a hanya. Don a baya sai da ya Saifullahi ya sa aka hana ta mota na wasu watanni sannan ta bari. Tun Labiba na hayaniya har ta fuskanci hayaniyar ba za ta kai ta ba. Ta koma lallashi da kwantar da murya, amma Sahar kam ko a jikinta. Ta dinga shimfiɗa kudu da ita. Sai ga Labiban tana sakin hawaye. Kowane sashe a jikinta rawa yake yi, don babu abin da ta tsana a mota irin gudu. Daga bakin gate ɗin gidan ta tsaye da motar, ta buɗe ta fice abinta tare da bar mata key ɗin jikin motar. Ta yi knocking ƙofar gate ɗin, ɗaya daga cikin security ɗin ya taso ya duba wace ce sannan ya buɗe mata. Baya ya ja cikin rusunawa saboda sosai Allah ya sanya ma ma'aikatan gidan gaba ɗaya ganin wani irin girmanta. Yadda suke mu'amala da masu aikin gidan haka ta ɗauki kowa cikin gidan. Tana girmama su ƙwarai, irin girman da duka cikin gidan ba wanda ke ba su irinsa. Bugu da ƙari mai hannun kyauta ce ita. A hakan ma Afifa ta ce mata sai ta rage don kada su lura da ita ɗin wace. Su sanya ayar tambaya a kanta. "Madam, ya na ganki a ƙasa?" Ya faɗa da ‘yar gaurariyar Hausarsa da ba ta fitatar. "Daga waje na sauka. Welcome." Ya sake faɗi yana ɗage gate ɗin don ya san yana jinkirin buɗewa Labiban yau shine mutum na farko da za ta fara saukewa kwandon rashin mutuncinta na safe. Hankalinta kwance, ta ma manta da wani abu da ta yi wa Labiba. Ta gama shirin ta tsafta, canza kaya, tana duba saƙon Afifa a waya da ke gaya mata Mahmud na son a bashi dama ya zo ganin ta. Sai ta ji sallamar Hajiya Ƙarama cikin matsakaicin falo ɗin da daga shi sai hallway na ɗakunan su. Dan ba kasafai take fita babban falon su ba in dai ba kicin za ta yi ta shirya ma Fadila abinci ba. A nutse ta daga kai tana amsa sallamar. Kamar kullum, Hajiya Ƙaramin cikin shigar alfarma da ke nuna zallar alfaharinta take. Labiba ce da ta yi firgai-firgai take take mata baya. Ta samu ɗaya daga cikin kujerun ta zauna idanunta akan Sahar. Tana karanta yadda yarinyar sam wani abu baya mata kwarjini ko ya tsorata ta. "Barka da safiya." Ta gaida ta cikin salon da saba gaisawa. Sai da ta gyara zamanta sannan ta ce, "Barkanki, ya kwanan ukti?" "Alhamdulillah," ta amsa mata tana ƙoƙarin katse kiran da ke shigo mata waya. "Ya aka yi kika yi gudun wata sa'a haka da Labiba, har kina shirin hallaka ta?" A natse ta sake kallon Labiba sannan ta maida kallon ta ga Hajiya Ƙarama. "Ni ɗin? Ke fa?" Ta amsa kai tsaye tana kallon ta. Tare da mamakin yadda take ba da amsa lokuta da dama kanta tsaye, kamar ba wadda ke aiki a ƙarƙashin su ba. Ita ɗin kuma sai ta gaza ɗaukan kowane hukunci. Ko da zazzafar magana ne, abin da bai taɓa faruwa ba tsakaninta da duk wani mai hidima da ke ƙarƙashin ikonta. Ajiye wayar Sahar ɗin ta yi sannan ta ce, "To ban san sanda aka yi ba, don normal driving na yadda na saba. Sai dai ko idonta ne ya zama na gudun da ya wuce ƙa'ida. Asali ma a waje na sauka na bar mata motarta ta ƙarasa shigowa da ita. Kina iya tambayar su Idris da ke bakin gate." Yadda ta yi maganar a miƙe kai tsaye sa Hajiya Ƙarama duban Labiba. "Wallahi ƙarya take, jini na saura kaɗan ya hau." Labiban ta furta kamar za ta saki kuka. "Ban san waye mai gaskiya a tsakaninku ba. Sai ki yi haƙuri. Tunda baki son gudu, next time kar ku sake haɗa mota." Baƙin ciki kamar zai kashe Labiban haka ta juya ta fita. Sahar ko ta ɗaga kai ta kalle ta bata sake yi ba. "Ina fatan magungunan nan sun ƙare kamar yadda na irga su." Hajiya Ƙarama ta faɗa bayan ficewar Labiba. Wayar ta kuma ajiyewa ta ɗora idanunta duka cikin na Hajiya. Wani abu mai ƙarfi Hajiyan ta ji tattare da su. Sai ta zame ganinta tana cewa, "Kin zuba min ido biki amsa min tambaya ta ba." "Sun ƙare. Na yau kawai ya rage." "Kin tabbatar?" Sai ta jinjina kanta kawai ba tare da ta sake cewa komai ba. Tsam Hajiyan ta miƙe tana mata wani kallo. "Ya yi kyau. Cikin satin nan ƙanwar mahaifin Fadila za ta dawo rayuwa da mu cikin gidan nan. Ba na son komai ya canja daga cikin sharɗan da na gindaya miki. And then magungunanta duka za su dawo hannuna. Duk lokacin da za ta sha ki kai min ita ta sha sannan ta taho. Wasu lokutan tafiye-tafiye na kasuwanci suna kama ni. Idan hakan ta taso zan damƙa su a hannun ki da yanayin da ya dace." Daga haka ta juya ta fita daga falon. Kasa sauke kallon ta Sahar ta yi daga kanta. Haka kawai a yau ɗin wani ƙaƙƙarfan zargi ya taɓa zuciyarta. Sai ta ji gaba ɗaya zuciyarta ta yi mugun matsewa da takurar son jin wani matsayi Hajiya Ƙaramin ke da shi gurin Fadila. Kusan zaman banza ta yi a gurin, ta kasa taɓuka komai. Zuciyarta da kwanyarta na ta jujjuya mata al'amura masu dama game da rayuwa. Hango kanta ta yi cikin shekarun baya, lokacin da Adam ya maida ta mahaukaciya tubura. Ya dinga shayar da ita guba, allurai da magungunan da suka kusa sanya ta amsa sunan mahaukaciya mai license ma. Tsoro ya shige ta bayan wata zuciyar ta ayyana mata. Hajiya Ƙarama na ɗaya daga cikin masu wannan hali da ɗabi'ar. Wani gumi ne ya karyo mata. Ta yaya za ta bari hakan ya faru da zuciya da ruhin da suke da rauni?
Salihar zuciya da kyakkyawar ruhin da ba san sabo ko cutarwa ba. Sam sam ba za ta taɓa ba da wannan damar ba. Za ta yi dukkan mai yiwuwa ta katange Fadila daga dukkan wata cuta muddin ranta. Matuƙar ta samu kuma tabbaci da yaƙinin abin da take zato ɗin, sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Sau uku Baba Ramatu na wuce ta tun bata magana ba har ta tambaya. Antin Fadila, lafiya kike kuwa yau? Ɗan ƙaramin murmushi ta saki tana gyara kwanciyarta cikin sofa. Lafiya lau nake baba, kasala kawai nake ji. Jiki da jini dama, to Allah ya ƙare mu da lafiya. Amin ya hayya ya ƙayyimu. Ta amsa mata tana mai da idanunta ta lumshe su. Dawowar Fadila daga makaranta ne ya tashe ta a wajen. Yau gaba ɗaya zancenta na dawowar Sista Nadiya ne. Haka take kiranta kamar yadda ta ji Abi ɗinta wani lokaci yana kiranta da shi. Ta hana Sahar yau sakat. Alamun sun nuna akwai ƙaƙƙarfar shaƙuwa tsakaninsu. Bata samu hutu ba sai da suka kammala komai, ta Google Meet ta kira mata Abi ɗinta ta ja mata ƙofar ɗakin ta batta a ciki. Tun wancan ranar bata sake bari ta amsa waya tana gurin ba. Da ta yi connecting nasu take barin falo ɗin ko gurin. Har sai ta kammala sannan ta biyo ta tana bata labarin hirar da suka yi da Abi ɗinta. Tana kicin tana haɗa mata abinci ta shigo da gudu da tab ɗin a hannunta. Anti, dan Allah Sista Nadiya za ki kira min, ta faɗa a marairaice. Murmushi ta saka ta ajiye wuƙar hannunta ta goge ruwan hannun nata jikin towel. Ta koma ta WhatsApp ɗin da aka buɗe shi saboda ita kawai ta kira mata. Cikin sa'a tana online sai ta miƙa mata ta koma aikin nata. Ita kuma ta juya da gudu ta fice. Tun daga kicin ɗin take jiyo hirarsu da dariyarsu. Lallai Nadiyan uwa ce da Fadila ke yi da ita sosai. Har ta gama abincin ta baro Zuwaira hirar bata ƙare ba. Sai ta wuce ɗakinta ta ɗaura alwalar sallar la'asar. Tana idarwa Fadilan na shigowa runguma da tab ɗin, murya ƙasa-ƙasa ta ce, Sista Nadiya ta ce na kawo miki ku gaisa. Na ce a biya hana sai an fara tambayar mutum tukunna. Dan Allah Anti Nani, za ki gaisa da ita? Murmushi ya suɓuce mata. Fadilan ba dai jin magana ba, sai ta miƙa hannu ta kamo ta jikinta. Ta karɓa tab ɗin ta ajiye ta a gabansu, fuskar Nadiya ta fito sosai a screen ɗin. Murmushi ya wadaci fuskar Nadiya. Lokaci ɗaya da idanun suka kauraye waje ɗaya kowa ya ji wani abu game da ɗan uwansa. Barka! Nadiya ta faɗa tana waving hannayenta wa Sahar. Barka ka dai, Sahar ta maida mata ita ma cikin murmushi. Yamma ne nan ko? To kin yi ni lafiya antinmu? Murmushi ya sake suɓucewa Sahar ɗin tare da jin nauyin kiranta anti da Nadiya ta yi. Tunda kowa ida kana ganin ta zaka san sun kusa sa'anni da ita. Idan ma za ta girme mata to kaɗan ne. Lafiya alhamdulillah Sista Nadiya, ya karatu? Cikin jin daɗin sunan da ta ambace ta da shi da ƙaramar dariyar farin ciki ta ce, Karatu ya ƙare, insha Allah nan da kwanaki 3 ina tare da ku. Na zo na ga the world talented nani ɗinmu. Murmushi Sahar ta sake yi. Masha Allah, to Allah ya amince sistan mu. Matsowa Fadila ta yi tana sake zayyano mata da me da me za ta taho mata da shi. Sahar ɗin za ta matsa don ta ba su guri Nadiya ta ce, Dan Allah kar ki tafi. Yanzu kin fi na iya ji da rigimammiyar 'yan nan naki. Ki zauna kya taya ni lissafa waɗannan kayan wasan da take ta faɗi. Ta ɗauka ni abinta ne da zan mata tawagar kaya, ta faɗa tana dariya. Murmushi Sahar ta saki, sai ta koma ta zauna, wayar tana hannunta ta hau WhatsApp tana duba kwantan saƙonni. Lokaci-lokaci ta kan ɗaga kai ta kalle su, cikin ban sha'awa da burgewa idan suka yi wani abin. Duk sanda za ta ɗaga kan sai sun haɗa idanu da Nadiya, sai dai su sakar wa juna murmushi. Washe gari aka buɗe ɗaya ɗakin da tun zuwan Sahar ɗin yana rufe, saboda mai ɗakin wato Nadiya ɗin ba ta nan. Duka furniture ɗin ciki aka fidda, aka shirya sabbi sannan aka maida mata kayanta ciki aka sake gyara ɗakin da kyau. Fadila su take tare da Sahar ɗin ta kasa sukuni saboda murna. Dole karatun ranar da ba a yi ba kenan sai ta barta. Ƙarfe 4:30 na ranar Lahadi motar da take mallakin Nadiya ta shigo da ita katafaren farfajiyar gidan mahaifin nata. Seat belt ɗinta ta cire tana duban ilahilin harabar gida. Ita kan banda Dr. Jama ɗin da ya ce lallai ta sauka a nan ɗin. Da sai ta gama kwanakinta a gida sannan za ta zo gidansu gaida su. Sam zama a gidan koda na minti ɗaya ne bai taɓa mata daɗi ba ko kuma burge ta ba. Ba wai don ba ta samun kulawa ko wani abu na jin daɗin rayuwa ba. Ƙofar motar ta buɗe da kanta ba tare da ta jira tarin ma'aikatan da ke yunƙurin mata haka ba. Fuskar ta a sake, kasancewar ta mutum ita ma mai fara'a da haba-haba da al'umma, cikin kuma kulawa take amsawa. Cikin kuma kulawa take amsa barka da dawowar da kowa ke yi mata. Bayan tafiyar ta karatun da ta shekara 4 tana yin sa, wanda a shekaru 4n sau biyu kacal ta zo gida bisa tsarin ya Taufik da ya ce bai son yawo. Idan karatun za ta yi ta yi, ba sai ta zo musu gida ba. A haka ta gama gaisawa da su kaf, sannan ta Sannan ta tuƙi ga Hajiya Mansura da ke tsaye tana faman doka mata murmushi. Lale maraba da dawowar ɗiyata cikin aminci. Ta furta tana yunƙurin kamo Nadiya zuwa jikinta. Kaɗan ta ɗan zame tana murmushi ita ma. Na same ku lafiya? Wannan gaisuwar sai a ciki za a yi ta. Abbanku yana toilet yana ƙarasa shiryawa, mu je ciki tukunna. Waiwayawa ta yi tana bawa masu aikin umarnin shigowa da jakankunanta. A'a, ba sai sun shigo da su ba, zan wuce gidan ya Taufik ne. Fuska ta ɗan ɓata. Me za ki yi a can, Nadiya? Ga gidanku? Fadila na can na jira na, zan fi jin daɗi can ɗin. Ta ba ta amsar tana takawa zuwa cikin gidan rungume da wata jaka da ta sako kaya masu muhimmanci a mazaunin tsaraba wa mahaifinta. Baki ga lala da kallo Hajiya Mansura ta bi ta da shi. Cikin ranta tana jin wani irin kishi yana kama ta. A fakaice kamar ana so ne a yi winning a kanta. Bayan tarin nasarorin da aka ci a kanta, har yanzu wannan matar, wannan mutum ɗayar ta gagara cin mata yadda ya kamata. Tsakaninsu kar ta san kar ne, amma har yanzu ƙudurinta bai isa ga inda take so ya ƙarasa ba. Mutum ɗaya tak. Ita ta samu dukkan wasu damarmaki da ta so a ce ita ta same su. Duk da ta yi musu nisan zangon da suke da imanin kasantuwarta a cikinsu abu ne mai wahalar yiwuwa. Wannan ya rage ƙarfi da kaifin wasu damarmaki nata ainun. Wace ce? Amsar ku tana gaba. Juya cokali kawai take cikin abincin da Hajiya Mansura ta gabatar mata. Tana kuma amsa tambayoyin Dr. Jarma. Gaba ɗaya hankalinta bai wajen. Allah Allah kawai take yi a tashi daga zaman cin abincin da aka ce an shirya da sunanta don taya ta murnar dawowa. Cikin ranta tana fata da addu'ar kada Allah ya sa dakta ɗin ya ce ta zauna tare da su. Yana tsame hannunsa ta isa ma ta tsame nata tana gogewa da tishu. Hajiya Mansura ta kalli plate ɗin nata. Ya haka kuma? Ban ga kin ci komai ba. Alhamdulillah, na ci abinci a jirgi. Abincin jirgi wani abinci ne? Ki zauna ki ƙarasa ci. Yanzu zan wasu ta'iba magana su sake gyara miki ɗakin ki. Tana gama maganar Nadiya na miƙewa. Ta goya jakarta tana duban Dr. Jarma. Abba, zan wuce gidan ya Taufik. Fadila tun ina hanya ta sa ake kira na. Alright, ki mintsine min kumatun ta ja'ira. Tunda ta yi sabuwar nani ta rabu da zuwar min. Kullum kuma na yi kiranta cikin bani labarin ta take. Ki gaya ya mata na yi mata ƙarin salary akan abin da ake biyan ta. Ina mata godiya da kyau da kyau. Dan da alama ta san aikinta sosai. Murmushi Nadiya ta yi tana jin daɗin yadda dakta bai hana ta tafiya ba. Sannan kuma ita kanta tana jin sahar har ranta. Duk da basu daɗe da sanin juna ba, amma tana jin kamar ta daɗe da saninta. Sai da ta kasan ɗau hanyar barin gidan ta sauke ajiyar zuciya. Ko da ta yi wa dakta alƙawarin za su zo su yi kwanaki da Fadilan, ba ta jin za ta iya wuce kwana ɗaya ko biyu. Guri Hajiya Mansura ta samu ta zauna bayan fitar Nadiya. Dakta, ina son magana da kai. Kansa ya cire daga wayarsa da yake dannawa. Ɗaya hannun nasa kuma yana sakace da toothpick. Ni kam na ce ba, bai kamata a ce kana raye ba, amma dukkan yaran da Allah ya baka ba sa rayuwa tare da kai. Ka tattara su ka bar su a wani guri na daban. Ni kaina da nake matsayin uwa a wajensa san babu wata shaƙuwa a tsakaninmu. A natse ya ajiye tsinken sakacen yana dubanta. To, yau kuma wajen ƙarama ɗin ne ya koma wani guri na daban? Kin manta suna rayuwa ne ƙarƙashin gidan da Taufik yana da kansa? Nadiya da ita tafi sabawa, a hannunta ta ƙarasa girma. Taufik ɗin ma kusan haka ne, amma shi namiji ne wanda ban da ƙaddara da a yanzu yana ƙarƙashin kulawar matarsa ne. So a ciki ban san meye matsalar ki ba. Ya ƙarashe maganar yana kafe ta da idanu. Ajiyar zuciya ta sauke. Dama ta yi zaton haka daga gurinsa. Yadda ƙarama ta tattare yaran gaba ɗaya ta maida su ƙarƙashin mulkinta ita kaɗai yana mugun yi ci mata tuwo a ƙwarya. Wannan dalilin yasa ta tattara Labiba ta miƙa mata ko hakan zai sanya a samu wani sauyi. Amma dai jiya yau babu wani abu da ya canja. Shikenan, abin da ta faɗa kenan cikin suyar zuciya. Ta miƙe tana tattara gurin, zuciyarta kamar za ta fito ta ƙirjinta. Binta shi kuma ya ci gaba da yi da kallo. Yana mamakin yadda har za ta iya gaya masa wannan maganar akan ƙarama. Ko ta mance cewa ta silarta ta san shi. Ta silarta ta zama abin da take a yanzu, take kuma amsa sunan da take amsawa na matarsa. Dukka wannan shi ba damuwarsa ba ne. Abu ɗaya ya sani, duk abin da zai takura wa yaran ya saka su cikin ƙuncin zuciya ko ƙanƙani ba ta so. Muddin dai wannan abin bai kauce wa hanyar addini da al'ada ba. Can ƙasar rai da zuciyarsa ya sha kasa rintsawa cikin dare. He have feeling of guilty akan Taufik na Nadiya. Sai dai har yanzu kunyarsa ta kasa gaya masa me ainihin takamaiman laifin. Idan ya matsaya da bincike, Idan ya matsa da bincike kuma sai matsanancin ciwon kai ya saukar masa. Mai saurare, ina fata dai kana fahimtar inda labarin ya dosa. Ina fata ka fahimci waye Dr. Jarma, mahaifin Taufik. Wace Hajiya Ƙarama, kuma wace Mansura, wace kuma Labiba. In hakan ta kasance mai saurare, ka biyo ni mu ci gaba da nausawa cikin labarin. Ba a fara ba ma, balantana a fara warware tufkar. Ku dai ku kasance da tashar Sautin Hikima. Sautin Hikima ke cewa ku huta lafiya.